Mu shiga daga ciki mana.
A'a, ni ba zama ne kawai ba. Dan Allah, dan manzon Allah. Kubura, ki yi haƙuri. Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba. Ina da mutunci a unguwa kamar yadda kika sani. Sai surutu na rasa inda zan sa kaina. Dan Allah ki yi haƙuri ki koma gida. Ki bar wannan rayuwar haka.
Abba, ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Daddy, sai na samu ciki, na san talo, budurwa ko ɗan saurayi, ko dai ka samu amarya ko kuma ka samu aboki.
Ke? Wannan tsohon fa. Kin fara kula tsofaffi kenan? To wallahi kan in dawo gidan nan in same shi. Yanzu dai na gaya miki.
Ya ƙunshi baƙin ciki tun daga wannan rana. Na tafi, na bar shi a tsaye, abin duniya ya yi masa zafi. Labarin mahaifinki shine labari na biyu da yake tada mu hankali duk lokacin da na tuna shi. Sakamakon jafa'in da na dinga ja masa. Sunan mahaifinki Sani, matashi ne, sannan kuma mai ƙoƙarin neman abin kansa, sannan kuma yana da gurin haɗa kujeru da gadaje, ma'ana dai kafinta ne shi. Mun haɗu da shi lokacin da nake so in canza kayan ɗakina. Sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa, Hajiya. Me ake buƙata ne?
Wallahi gado nake so da sif, shine nake so in ji farashin ku.
To Hajiya, ai in kika ce kayan ɗaki, dole sai kin bambance mana kayan ɗaki na matar aure ko kuma kayan ɗaki na budurwa.
Gadon da nake buƙata irin na 'yan mata, 'yan ƙwalisa, shi nake buƙata.
To Hajiya, akwai gado wanda ake haɗa shi da sif. Shi akwai na 150,000, akwai na 120,000.
Yanzu babu wani sauƙi a ciki?
To Hajiya, abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi, kuma kaya sun tashi. Shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin.
To shikenan. Abinda za mu yi da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka. Amma a yanzu akwai wani ƙarfen labule na da ya karye, nake so mu je ka gyara mu.
To Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je ya kafa.
Haba kai kuwa, dan Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu.
Hajiya, ba zan ƙi taki ba, amma dai gidan ba nisa ko?
Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu.
Ayuba, ɗauko min guduma.
Sani, sai da na san inda ne na yaudare shi, ya yi ni a gidana daga gyaran labule muka kama soyayya da shi, saboda Sani yana da ƙoƙari. Duk samarina sai da na rabu da su a kan shi. Sani yana da mata da kuma mahaifiya duk a cikin gida ɗaya suke. Amma tun da mahaifinki ya haɗu da ni, ya daina kyautatawa mahaifiyarsa da kuma matarsa aya ɗaya da yake da ita. Idan gari ya waye, burin Sani kawai ya zo inda nake.
To ni zan je wajen aiki.
To shikenan mai gida, a dawo lafiya.
Ya na kin canza fuska?
Mai gida, tun ɗazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan.
Wai ke, ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Za ki ce in ja miki ruwa? Ki, wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha in na fita? Da za ki ce in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami, kuma in fita in je in nemo in kawo miki.
Amma dai ka ga halin da nake ciki ko? Ciki na ya tsufa. Sannan ƙwaƙƙwaran sunkuyo ma bana iya yi, ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba, wa zai ja mana ruwa a cikin gidan nan?
Za ki ɓata min lokaci kawai. Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Surutun me na ji kuna yi ne a?
Wai ki duba ki gani, wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa.
A'a, bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata ba ne. Inda cikin ta ya tsufa ɗin nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki daga wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba.
To, ku da kuka san muhimmancin aure, kuka san ya aure yake, ai kun fahimci haka.
Yarinta ce za ta daina.
To ni zan fita, baba.
Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya albarka. Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa za ki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki din ya tsufa kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da, in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya, saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau, kar ki fita.
Dama babu gidan barka ne na so in je, amma na fasa.
Yawwa, ko kefa, ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Bari in tashi in je in ja ruwa.
To, Allah ya albarka, a ɗebo a sannu sannu, ki ɗebo wanda za ki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.